Ina son jama'a su gane cewa siyasa ra'ayi ne fa. Siyasa ra'ayi ne mai zaman kansa. Kana da daman ka goya ma duk wanda ka ga dama baya. Ra'ayinka ne, kuma haka dokar demokradiyya ta baka dama ka zaɓi duk wanda kake so ka zaɓa. In nawa bai maka ba, bai zama lalle kai ma naka ya mini ba. Ba wai ina ƙoƙarin dole sai na fahimtar da mutane ba ne ba, a'a. Duk abin da mutum ya ga daman ya faɗa, ya faɗa. Siyasa ra'ayi ne. Ka je ka zaɓi wanda kake so, ni ma na je na zaɓi wanda nake so. Ka je ka tallata wanda kake so, ni ma na je na tallata wanda nake so. Bai zama lalle wanda nake so sai ya yi maka ba, kuma bai zama lalle wanda kake so ni ma sai ya yi mini ba. To me abun zagi? Me abun zagi? Sannan ku da kuke ta zagin Yusuf Buhari, ku yi ta maganganu 'yan social media nan, ku yi ta waye, ku yi ta waye, ku ta waye. Kun fi 'yan constituency sanin wane ne shi? Ai su ne suka san value nsa, su ne suka san darajarsa, su ne suka san wane ne shi, su ne suka san wani irin hidima mahaifinsa ya yi ma Najeriya. Tun da aka haifi mai girma shugaban ƙasa marigayi Janar Muhammadu Buhari, tun da ya yi wayo yake bauta wa Najeriya har ya koma ga Allah. Mutumin nan babu irin abun da bai yi ba. Suka bauta wa ƙasa. Shikenan kawai saboda Yusuf ya fito neman takara, saboda ba ku da ta ido, wasu sai ku zo kuke maganganu, kuke zaginsa, kuma dinga zaginsa ma da laifin ma da bai ma aikata ba. Ok, to ɗauki Yusuf ka ajiye shi a gefe. Me ya maka da kake zaginsa? Me ya maka? In ba ma irin Talba ba, mutumin kirki, mutumin kirki, adali, wanda ma ya san me yake yi. Ku yanzu wa'annan masu wa'annan zage-zagen, da ku ne da daman da Allah maɗaukakin sarki ya ba mu Yusuf Buhari, ai na rantse da Allah abun da za ku yi a ƙasar nan Allah ne kaɗai ya sani. Ku da kuke cewa wai yana ɗan shugaban ƙasa shekara 8 ko a ce shekara 10 idan ka haɗa mulkin da mulkin soja, me ya yi wa mutane? Su 'yan garin sun san me ya yi wa mutane. Kuma dukkan wa'annan influencers ɗin da kuke ta wannan faɗace-faɗacen kuke ta me, wallahi tallahi ba za ku iya muyan Yusuf illan komai ba. Ku je ku samu 'yan Daura, 'yan Sandamu, 'yan Mai'adua, su ne za su gaya muku wane ne shi. Su ne za su gaya muku nagartarsa, su ne za su gaya muku darajarsa, su ne za su gaya muku mutuncinsa, su ne za su gaya muku garkuwarsa, su ne za su gaya muku me ya yi wa mutane. Siyasa ra'ayi ne. Duk wanda zai zage ka akan wani ra'ayinka, kowa ya je tallata ɗan takarar da yake son ya tallaka. Kuma dan kana wani gari ba shine wai dokar ƙasa ta baka dama duk Najeriya, duk Najeriya ka je ka yi supporting duk wanda ka yi supporting. Babu wani zancen wai ni dan nan garin ne, ni dan nan garin ne wai. Amma dai kowa yana da polling unit, kowa yana da ward ɗin shi inda yake zuwa ya dangwala zaɓe. Dan bani da polling unit na Katsina ba shine zai hana ni in yi supporting Honorable Yusuf Muhammadu Buhari ba. Kuma ni Baba Sadiq ina da masoya, ina da 'yan uwa, ina da abokan arziki sosai a wannan yankin. A Kazaure na yi karatu. Duk wanda ya san Kazaure, ɗan kilomita 21 ne zuwa Daura. Ina da abokai, na san Katsina sosai, na san wannan constituency. Na kuma je na yi bincike sosai, na kuma ji irin abubuwan da mutane suke faɗa akan Talba, Talban Daura, wato Honorable Yusuf Muhammadu Buhari, ɗan takarar majalisar tarayya in Allah ya yarda. Su suka kira fa, in ba ku sani ba, su suka kira suka ce, "Magajin Baba, dawo ka zo kai ma ka yi." Saboda ai su sun san wane ne shi, sun kuma san darajarsa, sun san menene.
Tashi na daga bacci kenan, na ce wallahi sai na yi bidiyo na yi magana. Sakamakon cewar wai akwai masu turo mutane wai su ringa tambaya wai Khadija ina ne gidanki, muna so za mu zo. Ni fa babu ta inda za ku iya kai ƙarshe na dan tsinin gutsun uwarku gaba ɗaya, ban cire muku kowa ba. Duk mai haɗo kai da mutane wai a zo a ce wai ina ne gidana, waye mutu waye rai, haba da Allah. Ai ni yanzu na yi gogewar da ba za a iya turo ɗan Daudu ya shiga jikina a haɗa kai da shi a kawo ƙarshe na ba. Da dai an turo wannan karen ɗan karya, ɗan luwaɗi, mutsiyaci, tsinanne, ɗan maula, kare karen karuwai ya zo jikina ya ci amanata, aka bani wuta, aka kai ni ƙasa a lokacin, amma ban je ƙasa ba tun da yadda na fito na ci gutsun uwar karuwar, shi ma na ci gutsun uwarsa. Ragowar mutanen ma da suka wani cin zarafin na ci gutsun uwarsu, na haɗa su dukka na ci tsinin gutsun uwarsu. Ni fa kawo ƙarshe na ko kawai ku bani sai ta Allah ta yi. Ku daina ba wa kanku wahala, ku turo wannan ƙaramar karuwar Dija ina ne kike zan zo. Ku turo wancan ƙaramin ɗan iskan kina ina ki zo za a tattauna da ke. Haba da Allah, ai na girma wannan mutsiya ta tsinannu karnuka. Ya Ubangiji Allah, wala mace wala namiji a TikTok, duk wanda yake son ganin bayana Allah ya ɗora mai masifa, Allah ya ɗora mai bala'i. Ubangiji in namiji ne kai Allah ya jarrabe ka da yin luwaɗi da yaro ƙarami, asirin ka ya tono. Idan kuma ke budurwa ce ko ke bazawara ce kike son ki ganna a ƙasa, Ubangiji Allah ya jarrabe ki da karuwancin da namiji zai ɗauke ki ya zuba miki tsutsa, ki rasa yadda zaki da gutsinki. Ni babu uban da nake jin tsoro yanzu sai Allah. Ku banni sai ta Allah ta yi dan gutsun uwarku. Ku daina ba kanku wahala wai ina za mu zo mu same ki gidan tsinin gutsun uwarku. Ai yanzu na gama mu'amala da karuwa.